Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da jimirin kasancewa da ku a wannan lokaci, inda muke nan maƙabarta ta Sheka, inda ake gudanar da jana'iza ta Ahmad Aliyu Baba Tage. Ma'ana, idan ba ku manta ba, Ahmad Aliyu Baba Tage jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda Allah ya mai rasuwa yau wajen misalin ƙarfe 1 da wani abu dai na rana haka, inda Allah ya karɓi rayuwarsa sakamakon 'yar gajeriyar rashin lafiya da ya sha fama da ita. Allah ya mai rasuwa a asibitin Nasarawa ne, inda ake gudanar da jana'izarsa yanzu haka. Idan kuka duba gefe da dama, 'yan uwa ne da abokan arziki da 'yan uwan masana'anta ta Kannywood, wanda kowa yana cikin alhini da rashin jin daɗi na kasancewar wannan rashi da aka yi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Haƙiƙa dai Baba Tage dai mutum ne mutumin kirki, mutum ne mai mu'amala faran-faran, mutum ne wanda kusan kowa ma nashi ne. Ba shi da jajjanye jiki ko girman kai ko dai wani abu, kowa yana ja shi a jiki, wanda haƙiƙa dai duk wani ɗan wannan masana'antar na Kannywood ya yi rashi babba. Da gaskiya muna ganin cewa maye gurbinsa abu ne babba gaskiya, don ba na tunanin za mu maye gurbin Baba Tage, saboda sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Baba Tage, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makoma, Allah ya sada sa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa mun yi rashi babba. Duk wani masana'anta, duk wani mai aiki a wannan masana'antar na Kannywood, kama daga kan directors, producers, mai ɗaukar hoto, lightman, kowa da kowa ya san mun yi rashi sosai. Sai dai Allah ya maye mana gurbin hakan ya zama mafi alkhairi a gare mu. Shi kuma wannan mutuwa Allah ya sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sa iya wahala kenan. Kamar yadda kuke gani nan, ɗansa ne malam a gefen kabarin nan, inda in kun duba kun ga duk kusan 'yan uwa da abokan arziki ne. Daga kan mutanen da kuke ganin sun halarci wannan kabarin, za ku san cewa Ahmad Aliyu mutumin kirki ne, kuma sannan mutum ne mai mu'amala ta gari. Kawai dai abin da za mu yi addu'a a nan, Allah ya sa wannan shi ne ƙarshen wahala kenan. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu huta. Allah ya sa mu huta, Allah ya sa da mu huta, Allah ya sa da shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa aljanna ce makoma. Allah ya sa aljanna ce makoma. Yau kowa, kusan kowa kuka duba kuka ga abokanai na masana'anta, fuskarsa ba daɗi saboda rashin da aka yi. Fuskarsa ba daɗi saboda rabonmu da rashi tun lokacin marigayiya mahaifiya ga Maryam Booth, ma'ana Zainab Booth, jaruma Zainab Booth, inda Allah ya mata rasuwa. Ba mu sake samun wani rashi ba sai yau. Allah ya jarrabe mu da rashi ɗaya daga cikin abokin aikinmu kuma uba gare mu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu shi, mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu cika da imani.